A labari ne da ɗumi-ɗumi muke tafa da shi a cikin Nijar ɗin, inda abubuwa suke ta faruwa a Nijar ɗin a wannan satin, inda a jiya ne aka gama zaman makokin wayanda aka kashe a garin Fambita, a kuma inda muka gano ƙasar China da India sun yi Allah ya wadai da wannan kisan da aka yi wa 'yan fintiri, wato mutum 44 har da jikkata mutum 13 duk a lokaci ɗaya a cikin masallaci. Sannan kuma za ku ji labari akan yadda asiri ya tonu a ƙasar Faransa, inda Nijar ta gano inda Faransa take ajiye mata zinaren da ta sata a gare ta. Duk a cikin wannan labari za mu kawo muku shi da ɗumi-ɗumi. Sannan kuma a labarinmu na uku shi ma za ku ji inda gaskiya ta fara bayyana akan waɗannan 'yan ta'addan da suka kashe mutanen nan a cikin masallaci. Gaskiya ta fara bayyana, sojoji sun miƙe sun yi nasarar kama wasu mutane a ciki. A yanzu haka an kama wasu mutane suna can a tsare ana tuhumar su. Wannan dai gagarumar nasara ce da ake samu a ƙasar Nijar ɗin tun bayan mulkin farar hula. A inda Amnesty ita ma ta shiga maganar akan cewa yadda ake kashe mutane a cikin wannan mulki na soji abin ya yi yawa. So kafin mu shiga cikin labarin gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, saboda ta haka ne kawai za ku samu labaran mu kai tsaye da muke turowa ba tare da kun jira ba, sai dai ku same shi a cikin talabijin ɗinku ko kuma wayoyin hannunku da kuke kalla ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu za mu shiga cikin kanin labaran. A yau ne dai ranar Litinin aka shiga kwana uku na zaman makokin da aka yi waɗanda 'yan tada ƙayar baya ba ji ba gani suka shiga Fambita suka kashe mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wato farar hula, suka raunata su, wasu kuma suka aika su Allah ya. Wannan ya faru ne dai shekaran jiya, inda kawai ana zaune sai aka ji ƙarar bindiga a garin Fambita da yake can Tillaberi. Aka ji ƙarar bindiga da makamai, muggayen makamai, inda bindigan suka yi nasarar kashe mutane 44 a lokaci ɗaya, suka kuma jikkata mutane 13. An yi ittifaƙin cewa 'yan ta'addan nan mayaƙan IS ne wanda suka kashe mutane 24, inda China da Rasha da kuma India suka yi Allah wadai wannan abu da ya faru a ƙasar, inda suke cewa wannan ya kamata a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa tun bayan karɓar mulkin daga hannun farar hula. Yau ne dai fadar shugaban ƙasa suka cika kwana uku na zaman makoki, inda aka sanar cewa a yi addu'a ta ko'ina. Yanzu a Nijar ɗin ana cikin yin addu'a ta kwana uku da aka roƙi ilahirin musulmi kowa tashi ya yi addu'a da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin gari da kuma ƙauyuka, da gwamnati ta nuna ɓacin ranta da wannan abu da yake faruwa a ƙasar. A sai kuma rahotonmu na gaba, inda abu ya fara ƙarewa ɗan kunkuru, inda Nijar take ikirarin zinaranta da Faransa ta sata yanzu dole ta fito da shi saboda tattalin arzikinta ya fara sauka, a inda aka nuno wani faifan bidiyo na zinari da inda Faransa take tallata wannan zinari a duniya, inda aka yi ittifaƙi cewa wannan zinari na ƙasashen Afirka ne, inda suke mulka suke kuma zalunta su suke karɓa a hannunsu. To amma mai sauraro, me za ka ce mana akan wannan labarin da yake ta faruwa a cikin gari da wajen gari? Ka tura wa 'yan uwanka da basu ji wannan labarin ba su ma su ji domin su amfana, su san me yake faruwa a ƙasar tamu ta Nijar da kuma cikin gida. Sai kuma labarinmu na gaba, za mu kawo muku inda gaskiya ta fara bayyana akan mayaƙan nan 'yan ta'adda da suka shiga suka kashe mutanen nan su 44, inda sojoji suka ce to sun fito da sababbin dabaru da yadda za su yi su kauda waɗannan 'yan ta'adda, amma ba za su fito social media su faɗa ba.
Saboda security reasons. An kuma kama wasu mutane da ake zargin su ma 'yan ta'adda ne, a yanzu suna hannu. Za mu kawo muku labarin su idan an jima. To kafin mu karkare labaran, za mu kawo muku kanun labaran da ya ƙara ji. A Rasha, China da India sun yi magana akan kisan gillar da aka yi wa wayannan mutanen nan su 44 a ƙasar Nijar a garin Tillaberi. Wannan dai abu ya faru ne tun shekaran jiya, a inda yau aka gama zaman makoki, inda yau Litinin rana ta uku kenan a inda gwamnatin Nijar ta gama zaman makokinta na kwana 3, a inda ƙasar Rasha da China da kuma India suka yi Allah wadai da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar, suka kuma nuna rashin jin daɗinsu kuma suka jajantawa ƙasar Nijar. A yau ne dai aka zauna makokin, wato inda a yanzu dakarun suka ce yanzu sun canza salo da yadda za su dinga yi wa 'yan ta'addar da aka kashe farar hula mutane 44, aka kuma jikkata mutum 13 a garin Fambita da yake ƙaramar hukumar Kwangwaro a Tillaberi. Gwamnatin ta nuna rashin jin daɗinta akan irin abubuwan da suke faruwa a yanzu a ƙasar Nijar ɗin da abubuwan da suke faruwa. A waɗanda suka ba mu rahoton abin da ya faru na yin wannan kisan ya samo asali ne akan hari da sojojin Nijar ɗin suka kai wa 'yan ta'adda, suka kai musu sumame inda suka kama musu wasu mutane daga ciki. Daga majiya mai ƙarfi ya nuna cewa ramuwar gayya ce waɗannan 'yan ta'adda suka yi domin a ji tsoro kar a sake yi musu abin da aka yi musu a baya. Amma dai sojojin sun yi magana akan cewa wannan ba wani abu ba ne, za su ƙara ƙaimi, za su canza salo a irin yaƙin da za su kai a gaba. Kuma daga yanzu sojojin sun ce bayanan sirri ne na cikin gida. Wasu hare-haren da za su kai wa 'yan ta'addan ba sai sun fito a social media suna bayyanawa ba. So mai sauraro, mai zaka ce akan wannan labari da yake gudana? Me ra'ayinka akan sojojin Nijar da kuma irin faɗi tashi da suke yi wa 'yan ta'addan nan, suke kakkaɓe su, suke kama su ana yi musu hukunci? Wace shawara za ka ba su? Kai ma ka ba da gudunmawa, rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa tasha ce da take kawo muku irin waɗannan labarai masu ɗumi-ɗumi. Za mu kawo muku labari na gaba. A kafin mu karkare labarin, yanzu sako ya faɗo mana akan ci gaban da aka samu, asiri ya fara tonuwa ga mutanen da suka kashe 'yan ta'addan nan da suka kashe mutane 44. To yanzu sako ya fara zuwa mana cewa asiri ya tonu, sojojin Nijar sun fito da wani sabon tactics na yadda za su yi su kakkaɓa wayannan 'yan ta'addan. So ku biyo mu labari na gaba, za mu kawo muku labarin yadda aka yi da.